Eh, a gaskiya ni dan takara na ba wanda ya wuce Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP.
Muna son Tinubu, Allah ya bashi.
Zan zaɓa Atiku Abubakar ne.
Eh, mu dai zaɓin Allah shine zaɓi, amma a raina, a zuciyata, a gaskiya ya kusa APC na ta koma kawai.
Madugu uban tafiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Ina farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da yake zuwa muku daga gidan wannan talabijin mai suna Demokuraɗiyya TV. Shirin Faɗi Muji shiri ne da yake taɓo muku kowane irin ɓangare, al'adu, siyasa, abun ban dariya, kai har ma da soyayya. Kai har ma da yanayin da muke ciki na siyasa. A don haka ne ma za mu zagaya mu ji ra'ayoyin mutane akan zaɓen da za a yi ranar Asabar, wato zaɓe na shekara 2023. Shin a cikin wa'innan 'yan takarkarin da suka fito zaɓen Najeriya, shin wa za ka zaɓa? Ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin Ikilima Adamu Abdullahi a cikin shirin.
Eh, a gaskiya ni dan takara na ba wanda ya wuce Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP.
To ko za ka iya gaya mana menene dalilin da yasa kake ƙaunar wannan ɗan takara naka?
A da farko ina da dalilai guda uku wanda za su zaburar da ni don ganin na zaɓi ɗan takara na Atiku Abubakar. Na ɗaya, ɗan arewa ne. Na biyu kuma, harkar kasuwanci na ya yi ƙasa, musamman yanda nake shige da fice ɓangaren fatauci, sakamakon mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dakatar da shige da fice ɓangaren boda. To wannan shi ya zaburar da ni don ganin na zaɓi Atiku Abubakar. Magana na ɗaya akan boda. Magana na biyu, matsalar tsaro ya addabi ko'ina a sassan Najeriya, kama da arewaci, babu zaman lafiya, babu tsaro. Batu na uku, abin da ya ƙara zaburar da ni don ganin hasashen na zaɓi Atiku Abubakar shine dangane da taɓarɓarewan ilimi. A wannan gwamnati ne sai ka ga ɗalibai sun kai shekara ɗaya a gida, ilimi baya tafiya, ga tsadan karatu. Wannan shine abubuwa na guda uku wanda suka zaburar da ni akan ajandojin mai girma Atiku Abubakar, yasa in Allah ya yarda zan fito ranar zaɓe 25 ga wata don ganin na ba shi ƙuri'a ta da 'yan uwa da dangi na sun zaɓe shi da izinin Allah.
Zan zaɓi Madugu uban tafiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To madalla. Shin ko za ka iya gaya mana dalilinka na son wannan ɗan takara, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Dalili na da yasa nake son shi ba komai ba, saboda mutum ne mai kishin al'umma, ba ruwan shi da ƙabilancin addini, ƙabilanci na ɓangaranci da yawa, kuma yana taimakon 'ya'yan talakawa ya mai da su su zama wani abu da ba a taɓa tunani ba a rayuwa. Saboda ni kaina nan da nake magana, na ci scholarship nashi wanda ba zan taɓa manta ba a rayuwana, da shi nake alfahari yanzu a rayuwana.
Madugu uban tafiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Shin ko za ka iya gaya mana hujja ko kuma dalilin da yasa kake ƙaunar wannan ɗan takara, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Gaskiya hujja tana da yawa, to amma a taƙaice ya riga ya an gani, kuma mu dai a kaf kowa ra'ayin shi ne, ko ba ba? Mu a ra'ayin mu shine namu, kuma ya riga ya yi abubuwa da dama wanda na taimakon talaka ne, ko ba ba? Amma kawai kowa ya je ra'ayin shi, ko ba ba? Wannan zaka zo ka ce lallai ga wanda kake so a zaɓa, mu dai shi muke so insha Allah.
To wannan zaɓe, Ubangiji dai mu dai zaɓin da muke nema Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi kawai. Ni ba wanda zan zaɓa gaskiya.
Me yasa?
Abin da ya sa ko ka zaɓa, ai zaɓin Allah kawai shine zaɓi.
Eh, haka ne, zaɓin Allah shine gaskiya. Amma dai ai a zuciyarki ko a ra'ayinki zaki ji kina son wani ya ci mulki, duba da yanayin yadda mulkin Najeriya yake tafiya.
Mulkin Najeriya zaka iya zaɓen wanda kake gani zai zama maka alkhairi, kuma ba shi bane ba. Ko ba gaskiya ba? Yanzu zaki iya gani yanzu Baba Buhari mun ga shi zai zama mana alkhairi, mun zaɓa. Ga yanda muka zo muka zama shi kuma wannan da ake gani zai iya zama haka. To Ubangiji dai Allah ya zaɓa mana alheri, amma mu muna son Tinubu insha Allah. Muna son Tinubu, Allah ya bashi.
Zan zaɓa Atiku Abubakar ne.
Masha Allah. Ko za ka iya gaya mana dalilin da yasa kake son Atiku Abubakar?
Dalilai da yawa gaskiya. Dalili na na farko, gaskiya ɗan kasuwa bai taɓa shiga yanayi na matsi irin na wannan lokacin ba. Domin ɗan kasuwa ya kasance a wannan lokacin ɗan kasuwa waɗansu ma da dama waɗanda manya-manya ne a cikin kasuwancin Sun riga sun karye, sun shiga cikin wani hali, an kulle bodoji, sannan ba wani yanayi da talaka zai ce a wannan mulki dai gashi, in dai har zai faɗa gaskiya ya ce gashi yana cikin jin daɗi ko yana samun abin da yake so. Ina gaskiya dai wannan mulki na APC, burin mu, buƙatar mu a canja ta domin mu samu mafita, mu samu ayyukan yi, mu samu abubuwan da yaranmu za su mora da mu kanmu da jikokinmu. Gaskiya mu abin da muke fata, Allah Ubangiji ya ba Atiku Abubakar, domin muna kyautata zaton cewa zai farfado da tattalin arzikin Najeriya da ya ƙasa, insha Allah.
To gaskiya ni a shugaban ƙasa ni zaɓi na Alhaji Atiku Abubakar ne.
Ko za mu iya sanin dalilin da yasa kake son Alhaji Atiku Abubakar?
Eh to, dalili na dai ɗaya dai, gaskiyar lamari saboda bayanan da ya yi ya nuna talakawa ne a gaban shi, kuma ya nuna cewa duk wata matsala ta Najeriya ya fahimce ta, ya gano inda zai magance ta. Shi yasa muke so mu goya mai baya, mu taya shi kuma da addu'a.
Idan muka waiwaya baya, a baya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya nuna da cewa talakawa ne akan mulkinsa, akan ra'ayinsa na son mulki. To kuma duba da yanayin talakawa yadda suke kokawa akan mulkinsu, shin kana tunanin shi ɗan takaranka Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, ba zai muku wannan ba, ba zai muku irin hakan ba?
A to, ba ma fatan haka, tunda dai shi ya ga mulkin Buhari yadda ya gudanar, kuma ya ga kurakuran da aka dan samu. To shi kuma ga yana da dama, iya da ƙarfin da zai iya magance wannan kurakurai da aka samu a baya. To shine mu ma muke so mara mar baya, Allah ya wuce mana gaba akan al'amarin.
Eh, mu dai zaɓin Allah shine zaɓi, amma a raina, a zuciyata, a gaskiya na fi son APC na ta koma kawai. Ko ba haka ba? Domin yadda ake gudanar mana da ayyuka da Allah ya sa muka samu ta wasu ɓangarori da yawa, in ba ita ta koma ba kila za mu iya samu na ƙasa kan abubuwan da muke hari na gaba a munan arewa. Shi yasa mun fi son gaskiya Allah ya ba ta koma, in ma ba ta ɗin ta koma ba, zaɓi na Allah. In ma wani ne ya koma daban, muna taya shi addu'a ne. Ba mu da wani ɓangaranci a tare da kowa, saboda duk Najeriya za a tare a ɗauri tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, ko ba haka ba? To shine ni dai abin da zan iya cewa kenan.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu mai suna Faɗi Muji. Kun dai ji yadda tattaunawa ta mu ta kaya da jama'a akan zaɓe da zai zo zai gudana ranar Asabar. Zaɓe na shekara ta 2023 da uku. Ubangiji Rama muke roƙo Allah ba mu mai rabo sa, Allah ya ba mu wanda zai gyara mana ƙasar mu Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan shirin namu mai suna Faɗi Muji. Sunana Ikilima Adamu Abdullahi.